Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Yau ga mu a cikin sha'anin Zancen Ƙasa, mun zo a garin Agadez, inda za mu tattaunawa da waɗannan wato 'yan ƙasa da muka gayyato akan sha'anin baƙin habre. Amma kafin mu shiga a cikin maudu'in namu gadan-gadan, bari mu ba su dama kowane ɗaya bayan ɗaya ya gabatar da kansa. Malami, bismillah.
To, ni dai sunana Ahmadu Umaru, ni magatakarda ne na wanda ƙungiyar na wanda suka yi aikin baƙin habre, kuma na zamanto mai ba da shawara ne bisa harkar ta baƙin habre a Conseil Régional ta Agadez.
Na'am, bismillah.
Sunana Alhaji Muhammad Isa Di Kumando. Ni chef de ligne ne na hanyar Dirku. A lokacin da aka tsaye da mugun dokin ta zo mana ta bakin haure.
Na'am.
Wanda gaskiya ta gwamnatar da mu ƙwarai.
To madalla. Malama.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Ni sunana Hauwa Iro. Ma'aikaciya ce a mairie jihar Agadez, kuma ina tare da ƙungiya mai kula da bakin haure.
To madalla. Kamar yadda kuka ji sun gabatar da kansu, tare da su ne idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za mu tattauna akan wannan maudu'i na ita wannan doka da aka kafa tun shekara ta 2015 a nan Nijar, wacce ta daƙile wato maganar baƙin habre su wuce zuwa ƙasashen Turai. Aka kafa dokar domin a biya buƙatar ƙasashen Turai, kamar yadda kuka sani, a wancan mulki na baya da ya shuɗe. Amma kawo yanzu, bayan an soke dokar, wane irin alfanu garin Agadez ya soma samu, wane irin canji ko sauyi aka fara samu a garin Agadez, shine za mu yi ƙoƙarin bita a cikin wannan wato muhawara da za mu yi a yau ɗin nan. Za mu soma da kai wato mashawarci. Wai lokacin da aka kafa wannan doka a shekara ta 2015 kawo shekara ta 2023, a wani hali garin Agadez, ko kuma in ce karkarar Agadez gabaki ɗaya, ta samu kanta?
To, mun gode da kuka ba mu wagga dama don mu samu mu ba da tsokacin bakinmu bisa abin da muka sani bisa tahiyar da al'amari na bakin habre. Sanin kowa ne cewar da jiha Agadez kafin wannan doka ta zo, jiha ce wadda an samu amfani sosai bisa tahiyar da bakin habre, saboda ta kawo tattalin arziki a cikin wannan gunduma ta jihar Agadez, saboda mutane suna samun amfani bisa wannan zarganiya da bakin habre suke yi.
Na'am.
To, muna nan kwatsam sai muka ga wannan doka ta faɗo, kamar ta zo daga sama, inda wannan iko da ya shuɗe ya kawo ta ya ɗauka a 2015. To, wannan abu ya tada ma jihar Agadez hankali, saboda yawanci duk wanda suka yi wannan aikin an kama wasu an sa gidan kaso, kuma an kama motocinsu su ma an kai su gidan kurkuku da su da motocin duka aka riƙe, saboda yawancin mutane ma da wannan doka aka sa ta tserewa ma suka yi suka bar Suka bar ƙasar.
ƙasar.
Kuma sai ya zamanto babu wani aikin da mutane suke yi, ya zama garin duk abin da aka saba samu ya zamanto ba a samun shi.
Na'am.
Saboda shi wannan zarganiya ta bakin habre yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wagga jihar tattalin arzikinta ya bunƙasa.
Na'am. Su waɗanda aka yi ta kamu ko suka yi ta gudu, 'yan ƙasa ne, 'yan Nijar, 'yan asalin Agadez?
'Yan Nijar ne aka yi ta kama da su da motocinsu. Galibinsu 'yan ƙasa ne wanda yake su ne suke wannan zarganiyar ta bakin habre, tun da kahin wani ma ya zo daga ƙasar waje ko ya san wannan abin, daga 'yan ƙasa ne ya san shi. Ba a cewa babu 'yan ƙasa, akwai waɗanda ba 'yan ƙasa ba ne, amma wanda suka zo ma daga 'yan ƙasan ne suka gani.
Na'am.
Su ne suke wannan aikin, har wani ya zo shi ma ya samu dama ya shige shi.
Kuma duk don biyan buƙatar wasu ƙasashe can.
Su kuma wannan abu da aka yi shi don a biya ma ƙasashen Turai ne. Saboda lokacin da aka zo aka yi bincike a 2017, mun samu ziyarta minista na shari'a a nan Agadez. Mun kwatanta musu kuma gabansu wanga abu da aka yi shi aka kama 'yan ƙasa don a horinta ma wannan ƙasashen na Turawa ne rai ake kama 'yan ƙasa ana sa a cikin gidan kaso saboda wasu abubuwa da suka ba da wanda za a kama wa'annan mutane a sa su gidan kaso.
Na'am. Sarkin tasha, Ku ne masu motoci waɗanda ke jigilar su waɗannan baƙin habare daga nan Agadez zuwa Libya zuwa Algeria. Yaya kuka ji lokacin da kuna nan zamne kwatsam sai aka dabka wannan doka?
To, mu da 'yan kasuwa, ɗan kasuwa an ce aiki ne babu, ya yake ji? Kusa akwai tagayyara ko?
Kwarai.
Tunda duk wanda ya sani da lokacin da akwai wannan aiki ya san me nake ciki. Tunda yaranmu waɗanda suke cikin wannan fanni, tunda aiki ne muke bisa ka'ida. Na farkon fara akwai agence agence waɗanda doka ta ba su izini su yi wannan aiki.
Na'am.
Kenan za su tattaro mutane, yaran sun kawo, a kama a aiki, a sa motoci su tafi.
Na'am.
Kenan yau aka zo doka ta zo kwatsam. Duk aikin da aka yi saman doka a cikin tasha su bi su gani an san me ya zo me ya hita. Kenan da bakin da an ce aikin ka ya tsaya, ina ji kana hin kowa karkarwa. Tunda duka da kai da yaran ka sai dai Allah gyara.
Na'am, kun shiga hali.
He da abin da kuka tammaha. Tagayyara na mun kai ma tun wanda ya sani ya san me nake ciki, da ina da motoci. Doka ta bar kwatsam.
Duka kasuwancin ya tsaya.
Ko in abu ya tsaya to me za ka yi? Muna sauraron ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Ku dole ne mu kama.
Shekara wajen
Kai ni hankali na ma ɗauko. Tunda ni yanzu ma in tabbatar maka Ga irin buguwar da ni har ba sama mini aka yi ba.
Ba ka iya lisan shekarun. To kafin mu sake dawowa gare ka, bari mu ji bakin Hauwa ko? Hauwa, ke kina ɗaya daga cikin ma'aikata na ofishin magajin garin birnin Agadez, kuma kina cikin waɗanda suke sa ido wajen bibiyar tsarin tahiyar bakin hauren da menene. Kwatsam lokacin da dokan nan ta zo, yaya ki ga garin na Agadez ko kuma tattalin arzikin garin Agadez, tun da dama ofishin magajin gari yana samun wani abu a cikin?
To gaskiya abin da ya zo ya taɓa kowa, ba a ji daɗin shi ba. Tunda abubuwa suna shigowa da dama, tattalin arziki. Tunda doka wannan ta shigo, komi ya kwanta.
Na'am.
Babu abin da yake shigowa bale ya fita.
Haka.
Mutane dai suna cikin matsala dai da dama, wadda ba a ma iya misalta ta. Saboda tashin hankalin abun ba ƙarami ba ne gaskiya.
Haka.
Agadez ta sami ci gaba da dama a lokacin, amma da doka wannan ta shigo, komi ya kwanta.
Na'am, na'am.
Babu wani ci gaba.
Kawai garin ya mutu.
Gari ya mutu.
To madalla. Ana cikin haka nan gari ya mutu, kuna ta wahala, su sarkin tasha ba motoci, komi ya tsaya. Sai majalisar ceton ƙasa ta zo, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce kai, wagga doka mun hidda ta. Ku da an mashawarta a lokacin, ya kuka ɗau wannan magana?
Mu lokacin da aka ce wagga majalisa ta zo ta ceton ƙasa ta soke wannan doka, mu mun ji daɗi sosai. Mun yi murna kuma saboda abu ne wanda ka saba da shi, kuma yau aka zo aka ce maka an cire wannan abu. Sai dai akwai matsaloli da suka fuskanta saboda ita wannan doka ta yi ɓanna da yawa.
Na'am.
Menene ɓannarta? A lokacin da ake yin ta, mutane sai suka sauya hanya. Ba hanyoyi ba ne wa'anda yake ake bi. Wannan doka ita ta sa suka sauya hanya.
Kamar ɓarauniyar hanya sun samu.
Suka samu wata ɓarauniyar hanya ba wadda take shigowa cikin gari ba. Shi kuma mutum in aka ɗauko shi, in ba a shigo cikin gari da shi ba, kenan babu wanda zai ci amfani shi.
Haka ne.
Ita kuma wannan doka ita ta kawo mutane suka sake hanyoyi, musamman cewar da sai a ɗauko tun daga bakin iyaka ta Najeriya, sai a wuce, sai an shiga Libi.
A bi daji kawai.
A bi daji kawai.
Agadez ba ta samu.
Kuma su mutanen nan da suke wannan tahiya, mutane ne wanda suka san daji. Dama sun san daji kuma nan aka aihe su. Kenan sai suka samu dama suka bullo da daji da wagga na'ura ta zamani, wanda sai ma wurin ya zamanto GPS wannan, sai ya zamanto sun auna wurin da za su tahiya ya ma fi musu kusa da su shigo nan.
GPS wannan. Na'am.
Can in aka bi ba a ganin su. Kuma ba ko ina ba, ba mu da isassun jami'an tsaro a wagga jihar, bare a ce ta yi, saboda Agadez, wannan jihar ta Agadez, kowa san faɗi gare ta.
Na'am.
Ba a iya tsare ko ina. Kenan shi yasa suke kewaya, shi yasa da aka soke wagga doka har yanzu ba mu ci amfanin wannan bakin hauren ba suke shigowa cikin nan Agadez ko kuma garuruwa inda suka saba bi.
Amma abin ya ɗan fara dai.
Abin ya ɗan fara, amma ba kamar yadda yake ba a da.
Yake da ba. To Allah ya taimake mu. Sarkin tasha, yanzu bayan Kun ji labarin cewa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce a soke wannan doka, a buɗe hanya, duk wani baƙin haure mai buƙatar biyowa ya zo ta Agadez ya wuce, in ma dawowa zai ya biyo ya wuce. Ya kuka ji daɗin wannan?
Allah Ubangiji ya saka mai alkhairi.
Na'am.
In tabbatar maka da mun ka ji wannan labari, har ba mu ma samu mizan faɗa mishi ba. Godiya ne ta gari ta mu masu motoci da muke shugabanci. Gaskiya mu mai godiya fiye da abin da yake tamma.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Sai dai da aikin dukkan da aka yi da ka bar shi, ya zama ya barka. Dole akwai wani system kin da yake hitowa wanda yake ba zai zo gare ka ba.
Haka ne.
Sai dai Allah da iyawa ta yi, muna nan muna nazari mu gani ya na za mu yi in Allah ya ce amin mu samu gari shi bunƙasa. Amma dai gaskiya mun yi daɗi fiye da abin da ma kuka tsammani. Da fatan Allah Ubangiji shi kama mishi. Allah sa shi za mu shi lami lahiya, shi ƙara lami lahiya.
Amin ya rabbi. Yanzu yaya hanya take to, tunda yanzu an buɗe kuma kun ɗan soma aikin da ya kaɗan kaɗan kafin shi ka miƙiya?
Aikin babu shi kamar da muka yi shi can da. Muna yin shi kaɗan kaɗan. Tunda ɗan abin da ake kawo wanda muke gani, da akasarin da muna ganin abin da ke zawa. To a matsayin mu na chef de ligne, mutanen da ke zakkuwa duk kewaya suke. Tunda akwai hanyoyi, kamar yadda SG ya gaya mutane kewaya suke, ba shigowa cikin gari.
Kamar yadda ya Kewaya.
Tunda akwai abubuwa da yawa wanda yake shi sai a hankali za a bayyana shi a cikin sirri. Kuma gaskiya, tunda akwai abubuwan da suke hana su a shigo cikin garin Agadez.
Haka.
Mun san da su.
Na'am.
To za mu neman mu gani a hukuma ya za a yi, wai a yi muhawara a gani ya za a yi a ciwo kan abu.
Na'am, na'am.
Amma gaskiya ba mu da aiki.
Na'am.
Ga yanzu.
Ga yanzu.
Aikin da ke da kwai wanda muke gani ana tunda mu sai masu fasarki sun yi loduna su kawo mana, mu samu takarda mu ba su izinin su wuce.
Na'am. Malama Hauwa'u, A cikin baƙin habre da ke yawan zuwa suna dawowa akwai ɗiya mata.
Na'am.
Ga lokacin da aka kafa dokan da kuma yanzu da aka soke ta, ya yanayin shiga da hitar su yake?
To gaskiya yanayin shiga da fitar su ya rage, ba kamar farko ba. Tunda a gaskiya yanzu sun ma tsorata da su fito, saboda a wancan lokaci, lokacin da aka liƙe wannan doka, sun sha wahala sosai.
Na'am.
Kenan yanzu suna jin tsoro su dawo, tunda gaskiya abin ya zo amma kuma bai koma ba kamar farko yadda yake.
Yake yadda yake ba.
Bai ta yi farko ba yadda yake.
Na'am.
Muna tunanin dai nan gaba ya fi ma wancan.
Sannu sannu.
Sannu sannu ya fi wancan da aka yi.
Na'am. Amma kamar a wurin da kuke aiki na ofishin magajin gari da kuma inda kuke aiki ba da shawara ko kuma larwai akan su shiga da hita na baƙin habare, yanzu da aka ce an soke dokan an buɗa, yaya kuka ga al'amarin yake na su baƙin hauren? Ɓangaren ku abin ya fara tashi ko kuma har yanzu dai yana nan dai sannu sannu kamar da shi sarkin tasha ya ce?
Gaskiya kamar da sarkin tasha ya ce, har yanzu dai sannu sannu ne dai, ba kamar farko ba. Sannu sannu ne gaskiya, ba kamar farko da suke zauwa ba a taimaka musu da saura. Gaskiya yanzu ba haka nan ba ne. Kaɗan kaɗan.
Kuma duk wannan ɗin illar waccan dokan ne da yasa?
Duka illar ta ce ta kawo haka.
Na'am. SG, a dokance mun sani cewa lokacin da dokar ta zo, kamar yadda kuka bayyana, su waɗancan suna bin ɓarauniyar hanya. Yanzu kuma da aka cire ta, kenan ya kamata a ce su biyo hanya salum alum, hanya wadda iko ya ba su dama. To idan suna bi ta hanyar, kamar wani irin amfani ne za a iya a ce soke dokan ya janyo ma jihar Agadez?
Kamar in sun bi hanya, kenan abin zai komo kamar yadda yake a da.
Na farko kenan.
Na farko kenan. Saboda kaga sun shigo gari, sun yi sayayya, gari zai karuwa da su. Sun komo, akwai waɗanda ake aiko ma kuɗi daga can ƙasashensu, gari zai karuwa.
Amfani da su.
Ya zamanto kuma wanda za su zo su cajin su, su biya kuɗi wurinsu, su sa su cikin mota, za su karuwa. Za su ɗauki hayar gidaje inda za su zamna kahin su tahi.
Na'am.
Kuma akwai wanda suke yin takardu musamman, kamar wanda za su ɗan ɗauki kamar wata 2 ko wata 3, tunda doka ta ba su izinin su yi kwana 19, cewa da wani ɗan séjour da za su yi kahin su gaggama su shirya tahiyarsu. To nan ma akwai wani ɗan abin da yake shiga. Kuma in suka za su tahiya, lokacin da za su tahiya za su bi ta tasha ne. Za a musu takardu Kowa a rubuta sunan shi, a rubuta inda za shi. Akwai wakili na ƙungiyar mairie, akwai polis wanda suke nan cikin tasha, za su diba takardunsu, za a ɗauki lambar mota, kuma za a ɗauki sunan direban da ya ɗauke su, cewa da feuille de route da inda mutanen nan za su tahiya. Abu dai wanda yake mai tsari ne.
Na'am.
Saboda mun yi zaman shi cikin tsari ba tare da mun shiga abubuwan da ya kuskure ma doka. Kenan wannan abubuwan duka ana biya a cikinsu. Mota ita ma za ta biya cewa da ta biya droit de sortie, a biya timbre bisa wannan fasinjan da suke tahiya. Kuma duka inda ta je za ta rubuta gashi nan ta biyo wuri kaza.
Na'am.
An san da abin da ka tahi da abin da ka ɗauka, duka kowa An san adadin mutanen da ka ɗauka.
Kuma an san adadin mutanen da ke. Kuma bayan lokacin waccan dokar da ta hana.
Kahin dokar ta zo ba. Kenan tun wancan lokaci dama haka ne.
Haka ne ake. Da dokar ta zo kuma sai zamanto ba ku san mutum nawa ke wuce ko?
Ba a sani tunda ba su biyowa ma gari. Wanda bai shigo gari ba, wa rubuta shi, wace mota ya hau, ko da tahiya aka yi ana iya a zubda shi ma a rasa wani ne ya ɗauke shi. Amma in ya biyo gari an san wa ya ɗauke shi, lokacin da ya fita, kuma ga inda zai shi. Shi ne yake ka amfani a cikin gari.
Na'am.
Amma in ya zamanto kamar kara zube ne, kowa ya ɗauka ya fita, ba a biyo duk abin da bai shigo cikin tasha ba, kenan ya zama watsatse ne.
Na'am.
Shi ya sa a lokacin da aka ce an so an roshe wannan doka, mun yi kira ga gwamnati da ta kama. Wannan shi ne ake ce ma le rôle régalien na gwamnati. Ba roshe kinta ba ne, sai sun Da matakai wanda yake ya kamata su tashi su yi tsaye, su maido wa'annan motocin da ke kewayewa su shigo cikin tasha yadda suka saba, su yi lodi a nan, su ɗauka a nan, a rubuta su a nan.
A biyo ta da matakai na. Na'am.
A lokacin nan ne kowa zai samu amfani.
Haka ne. Kenan bari mu isa wajen sarkin tasha. Idan ya zamana aka ce bayan an soke dokan, matakan da ya kamata a ɗaukan nan, ku a ganin ku wace shawara za ku ba gwamnati ta ɗauka matakan da za su sa masu motocin nan naku duk da ke bin ɓarauniyar hanya lokacin dokar su dawo tasha a wurin ku?
To, tun da ka tambaye ni zan baka amsa. Akwai fannoni na saman hayya wanda yake, waɗanda ke kawo mutane, gaskiya ana gallaza musu. Tun baƙin hauren da ake ɗaukowa suna tahowa, suna shiga cikin motoci suna tahowa, gaskiya a cikin poste poste akwai abin da aka amsa gare su wanda ya wuce hankali.
Lokacin dokar hana baƙin hauren.
Kakin wancan lokaci suna jin tsoron wancan zamanin da aka yi. Kuma waɗanda ke ɗaukowa suna jin tsoron ayya doka ta wuce ko haka ne ko ƙarya ne.
Ba su tabbata ba.
Ba su tabbata ba, su suna jin tsoro har yanzu.
Haka ne.
Kenan har yanzu sun gane cewa ga inda suka hita, in suka hita su lululu su su ba tare da an samu wata matsala gare su ba, tunda sun san hanyoyin su. To yanzu shine yake ce maka ɗazu, muna nan muna nazari mu gani ya za mu yi tun duka, tun abin da ake da bakin iyakoki kuma labarin menene. Abokanmu ne, ƴan uwanmu ne, yaranmu na, mun san su. Me ya za mu yi, mu yi shawarta da su, abin ya dawo.
Sai an yi musu waye kai kenan.
Sai waye kai, sai an
sensibilisation. A zo a ce musu yanzu ba wani shakku.
Ba shakkun komi.
Doka ta ce kowa yana iya zo tasha.
Da cewa abubuwan nan da ake yi can da.
Babu su.
Babu su. Tunda bai yiwuwa ka zo kai ka ɗauko baƙo ya zo ta wurinka, a sa cikin ɗaki a amshe kuɗi.
Bai kamata ba.
To in an ka amshe kuɗi, ya za ka yi?
Haka.
Iko ya amshe kuɗi, wa ya amsa su. Kenan waɗanda ke taya su a tuhuwa da mutanen nan, dole sai a yi musu a hankali, an ɗauko akwai abubuwa suka daki, daki, daki wanda aka yi can da, wanda yake dole sai an shawarta, an ɗauki a doka a hukumance. Su waɗannan da ke nan a sassakata musu su shigo.
Sannan su shigo. In ba haka nan ba za su ci gaba da bin ɓarauniyar.
A ɓarauniyar hayya. Amma in ka san ba za a gallaza maka ba, tun tabarkalla alhamdulillah iko ne mai sassauci, kuma mai sauraron al'umma.
Haka ne.
Kenan Allah da iyawa ta yi, alhamdulillah. Da an ɗauko wannan fanni ko wani hayya ta biyo, an sani duk wanda a sama hayya sai ya ci. Mu transporteur mun sani tsakanin police, gendarme, douane da direba tafashin da juna ne.
Ana tare ba?
A tare.
Haka.
Tsakaninmu ne muna gane ma juna. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kenan mu aikin muna yin shi tare. Kenan dole na sai kowa ya kama wani.
Ana cuɗanya juna.
A sai a cuɗanya juna, haka nan ne dama.
To madalla. Dangance da yadda ya kamata a ce an yi, tunda yanzu gashi an riga an soke dokan. Ofishin magajin gari na Agadez ya kamata a ce shi ma ya yi nazari tare da su masu motocin, tare da mashawarta ko kuma lattijinan gari da dai sauransu, a san yadda za a yi saboda irin amfanin da ake samu.
'Yan gari na samu, hukumomi na samu. Wani irin bayani zaki yi game da haka nan, ko kuma kina da akwai wata dubara da kuke ganin cewa idan yalla aka bi ta ana samu a wayar da kan su direbobin da su kansu baƙin habarin don su bi hanya ta gaskiya yanzu?
Haka ne, wannan sai an yi zama dai na musamman, an tattauna, an gaya ne za a ciyo kan abun, a maida shi kamar yadda yake da farko. Ko da ba a samu aka maida shi farko ba, wannan dai mutane wanda duk suka rasa aikin yin nan na baya su dawo su kama aikinsu.
Na'am. Kenan zaman taro wanda zai hahaɗa duk waɗanda suka shahi, to waɗanda su suna can daji, ya za a yi a yi zaman taro da su?
Wanda suke daji su ma ba za a rasa yadda za a yi su ji ba, tunda akwai 'yan uwansu ai suna nan.
Na'am.
Kuma yanzu abu ne na, me ake cewa, salula. Duk yadda za a yi, in baka ji labari ba yau, abin da dai yake wakana cikin ƙasa dai da mamaki ma a ce yanzu ba a san da shi ba.
Haka.
Ko da cikin daji ne.
Na'am, na'am.
Tunda akwai réseau daban-daban ana sawa ko da daji ne.
Na'am.
Da 'yancin su ma su san yadda halin da ƙasa take ciki.
To madalla. SG, ita wannan doka lalle an soke ta, amma su baƙin habaran nan bisa labarin da muke da shi kamar sun kasu kashi biyu. Akwai 'yan cirani waɗanda su suna tahiya neman gobe ta yi daɗi a wata ƙasa ko? Akwai waɗansu da ke zawa su kuma neman suka yi kamar 'yan gudun hijira ne. Menene bambancin su? Su suna da wani amfanin da a jihar Agadez take samu, su waɗannan masu zakkuwa gudun hijira suna neman takardun zama?
Lalle baƙin habire sun kisu kishi da yawa. Kamar yadda ka ce, akwai wanda suke fitowa don saboda su zo su nemi aiki. Akwai kuma wanda suke zauwa su wuce ma, musamman ba zama suka zo ba nan cikin su, za su ƙetare su
kawai Turai za su ko ƙasashen Laraba.
Akwai baƙin habire waɗanda suke zauwa nan kamar wani ɗan lokaci kaɗan, wanda za su yi kamar ɗan cin rani kaɗan kuma su koma ƙasarsu. To kuma akwai waɗanda suke kamar masu neman takarda wanda suka guzo ma wani yaƙi ko kuma wani cin zarafi ko abin da ya shahi kamar harka addini, cewa da 'yan gudun hijira. To su wannan 'yan gudun hijira mutane masu neman malaba, saboda can inda suka baro ƙasashensu suna gudun wani abu ya same su har ya kai su ga kashewa. To wannan babu wani amfani da ake samu a cikinsu, saboda su gudun hijira suke.
Sai ma abin da aka taimaka
musu. Sai ma abin da aka taimaka musu. Ko gwamnati da wasu masu hannu da shuni su ne za su taimaka musu. Wannan babu wani abu da za a karuwa a bisa su in ba illa yaunin da suka ɗora ma jiha.
Ku a ɓangaren kuma ku ba kuma kula da su ba?
Mu a ɓangaren mu annan ba mu kula da su. Wannan ya danganta da ƙungiya wadda take masu hannu da shuni da ƙungiyoyin gwamnati, su kaɗai ke kula da irin wannan mutanen. Mu tsakaninmu da su sai dai mu kalle mu kalle su.
Na'am. Ku a ɓangaren ku sarkin tasha, irin waɗannan mutanen kuna ɗauko su ku shigo da su Agadez, ko kuma su ma ta ɓarauniyar hanya kawai suke shigowa su shigo gari?
A su kamar in sun ka shigo bakin gari, akwai ƙungiyoyi wanda ke ɗaukar yaunin kawo su gari. Ko sun hito, ko in sun ka hito, akwai ƙungiyar da ka ɗaukar yaunin su, sai su ce, "A, ga su, ga halin da muke ciki, kuma transporteur ku taimaka mana." Kenan abin da haka yi nan ba dole ne sai ka shi kamar da kai shi farin ba. Kenan irin wannan mutane suke su baƙi ma masu zakkuwa sun Masu gudun hijiran nan ne.
masu gudun hijiran nan.
Kenan su ba kamar saura Waɗancan suke ba.
waɗancan suke. Kenan a ɓangaren ku, ku taimaka musu ma kuka?
Wannan ciki ma akwai taimako ciki mai girma ƙwarai. Tunda dai bai yiwuwa ka ce a yadda ka ɗauki mai lafiya ka ɗauki mashi lafiya haka nan.
Ba shi.
Ba shi.
Na'am.
Dole komai duk akwai sauƙi cikin tahiya. Ga da muke tahiyar da su.
Na'am, na'am. A ɓangaren ofishin magajin gari, ku yaya kuke kula da irin su waɗanda ke gudun hijira su zo, wani ma ya zo bai ko abincin bakin shi ma bai da?
Gaskiya irin wannan mun sha samun su da yawa. Kuma in sun zo dai da wuya mutum ba a taimaka mishi ba. Akwai irin su wanda ake samu, wani ya zo ya ce baya da abinci, wani kuma ya ce so yake a maida shi garin su. Akwai wanda musamman ana ɗaukar su har garin su sai an kai su. In kuma wanda abinci ne ba da, ana bashi abinci, zama ne za ya yi. Ko a bashi kuɗi, abin da dai ya sawwaka, sai ya je ya nemi mota da kanshi ya koma wa shi.
Haka ne. Akwai waɗanda ake korowa daga Libya, waɗansu daga Algeria, a kwaso a ka a zubbuge nan ga Agadez. Ya kuke jagorantar waɗannan?
To su ma dai haka ne, in an kawo su nan su ma ana ɗaukar sunayensu da sauransu, ana ba su tallafi kuma ana kai su garinsu.
Magatakarda, irin waɗannan yaya ne kuke jagoranta su kamar a wancan lokacin ma da kuma yanzu? Can lokacin ma akwai dokar da ta hana, sai ga an koro su daga Libya ko an koro su daga Algeria, an maido su nan, a kasu cikin Agadas a zube muku. Yaya ne kuke kula da su?
Mu a wancan lokaci, tun ma kahin dokar ta zo, mun san da kamar ƙasashe kamar su Libya, su Alger suna koro wannan baƙin, musamman ma akwai wani lokaci da suke wata sallar su can Libi, tun lokacin da Kaddafi yana da Yana da rai.
Yana da rai.
Suna yin wata sallah awal September, suna turo ƙeyar bakin haure nan, musamman ma 'yan ƙasashen Afirka. To a wannan lokaci kuma babu an ga ƙungiyoyi wanda suke kaman kula da su. An yi wani zaman lokacin da ba su fara zawa Agadas ba, kamar su OIM da sauransu. To mu wannan lokaci mukin nan ne dai muke samo wasu daga cikin masu motoci, mu zo su rage farashi, mu sa su har su koma
koma ƙasashensu.
Sai kuma lokacin da in abin ya yi dama, sannan su sake dawowa kuma su biyo ta wurinmu kuma su wuce. Saboda wa'annan mutane, ka san mutane ne wanda idan ka kyautata musu kuma gobe za su dawowa wurinka. Shi yasa ake so in shi bakon nan ya zo, ka mishi masauki mai kyau, ka karɓe shi mai kyau, ka hana duk wata cuwa-cuwa da za a yi da shi wadda za ta cuce shi, ka riƙe shi da hannu biyu, ka samu cikin halin da ka tsince shi ka taimaka mishi bakin gwalgwado, in koma za yi ka taimaka mishi ya koma. To lokacin da kuma wannan ƙungiyoyi suka zo, idan aka koro su, mu in suka shigo muna taimaka musu ta hanyar nuna musu wajajen da ya kamata a ɗauki su, kamar ƙungiyoyi wanga, ko kuma mu tura su wajen gwamnati wanda ta suke da kula da irin wannan ɗawainiyar tasu.
A yanzu haka ma akwai wannan?
Akwai yanzu ma haka, in aka koro su, ai wasu in aka koro ƙeyar tasu sai ka ga sun rasa ma ina ne OIM ko kuma ina ne ake Sai su rikice, a same su a cikin gari suna bar abinci, sai mu gwada musu hanya, mu yi orientan su wajen waɗanda suke ba su tallahi, inda can akwai wurin ajiye su, akwai inda ake ba su abinci har lokacin da za su ɗauka a maida su ƙasashen su inda su.
Sun rikice. Amma kamar shi zo gajen ka sarkin tasha, su ire-iren waɗannan idan aka same su, ku akwai wani amfani da kuke samu ta hanyar su ko wajen maida su gida, ko kuma ku ba ku kula ma da irin waɗannan ba waɗanda suke cikin buƙata haka nan?
To duk wanda kun san in mutum zai motsa, dole sai da mu.
Haka.
Dole sai da mu. Kenan duk abin da ke da kai bayan su kungiyoyi wancan sun nemi kamar da SJ faɗi, an kai su can wancan fanni. Kenan in suka dawo ta kanmu, dole mu ma mu tausaya cikin taku namu, mu rage farashi su tahi zuwa gidajen su. Tunda paske baka aishi dan mutum aje in kan shi kai ya to Wahala ce.
Ba shi. Haka ne.
Kenan kai ciki kai yake ci.
Na'am.
Tunda kowa ya ga abin da faru na bakin haure. Yau suka shigo Dubai na Agadas. Dubai sun shigo nan. Allah na ruha gari asiri, aka samu kowa ai sa hannu suka aka samu aka rarrage su.
Na'am.
To ka ƙungiya ta kama magana, dole ba farashin da ka saba yanzu za ka shiri ba. Dole ka rage abin da ya kamata ka samu dai ka kama ƙasar ka.
A zamana lafiya.
A zama lami lahiya.
Na'am. A nan cikin birnin Agadez akwai waɗansu da ke raɗe raɗin cewa lokacin da aka kawo dokan nan ta hana bakin habre wucewa, sai suka zo suka yi yawa cikin gari. Yawan nan nasu ya jawo illoli na wasu sace-sace, waɗansu kai dai waɗansu matsaloli na rashin tsaro dai. Haka ne ku da ke ofishin magajin gari, ko kuma kawai labarin shaha labari shuni ne?
Kasa abu haka in ya faru daman kowa da yadda yake magana shi. Wani ya gayi gaskiya kuma wani a samu saɓanin haka nan. Amma abin ba wani sosai ba ne dai ya yi yawa. Kuma da aka farga, mutane suka kawo tsokaki cikin gauga, kuma aka ɗauki mataki aka daidaita komi.
Amma dai ana zan samun cikinsu waɗanda ke ta hanya.
An ɗan samu dai haka nan. Kuma da aka samu haka nan cikin gauga aka ɗauki matakin daidaita al'amarin.
Na'am. A lokacin ku kuna mina na shike majalisar Jiha. Kun samu irin wannan labari na illolin da su yawan baƙin habren nan da aka tare, aka hana su shiga wucewa, aka tare aka bar su nan cikin garin Agadez? Wasu sun ce suna shaye-shaye, sun ɓata tarbiyyar yara, an yi kaza, an yi kaza. Haka ne, kun samu labari?
Eh, ka san duk inda aka ce maka baƙin habre suna zuwa, kowa zai zo da irin wata aƙida shi wadda ba ita ba ce zai tardo a nan.
Ya tardo.
To wannan aƙidodin mun sha gwagwarmaya bisa kansu, musamman ma a da nan in ka zo ka gani ba ka sanin akwai shaye-shaye. Sai ya zamanto shaye-shaye ya zama kamar ruwan dare gama duniya. Kuma su suna ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo irin wannan shaye-shayen. Tunda wani lokaci ita wannan ƙwaya mun yi zaman da sanin cewa da ita suke hutawa har su kai ta can, ita ce ma riba su suke biya har su shiga ƙasashen Turai da ita.
A cikin tahiyar su
suna samo ta. To sai aka zo ya zamana kuma suna tahowa da mata. An yi zaman lokacin da suke zawa da mata, kuma matan nan kahin su tahi suna ɗan irin wannan zaman nan na bakin ƙofa. Kuma sai sun ɗan samu abin da suka samu, kuma da shi ne za su biya su wuce.
Shi ma yana
ɓata abin sai ya zamanto ya ɓata tarbiyya tunda ta al'ummar da ke rayuwa a nan. Shi ne kuma da wasu 'yan sace-sace wanda ba mu sani ba. Wannan abin tun da shi ta bakin aure akwai riba, akwai illa.
Akwai illa.
To wannan duka shi ma mun yi zaman gwagwarmaya da shi.
Kenan tsawon shekaru 8 ko 9 na dokar da ta hana su wuce wannan, duk waɗanda matsalolin kun gansu?
Wannan matsalolin mun gane su. Mun gane su musamman a wannan lokacin da ya zamanto ba aikin ba ke akwai sosai. Kenan ya sa wasu da yawa sun shiga wa'annan shaye-shayen, kuma shaye-shayen na ya shahi mutanen da ke cikin gari. Kuma ka san idan mutum in ya sha, har da ma mutanen da ake samu, in kamar musamman ma ne ku tambayi hukumomi na cikin gari cewa da Police Nationale, za su gaya muku irin wannan illar shaye-shayen, abin da ta kawo da soke mutum da wuka da kashewa, babu irin illar da ba a samu ba. Amma su da suke bisa kan bakan su za su baka wannan sakamako, saboda mu mun sha gwagwarmaya cikin irin wannan tsari.
Amma kawo yanzu 'yan watanni, tun da watanni za a ce, don ba a ida shekariya ba da soke ita dokar. Kun ga canji tun da yanzu suna biyowa su wuce ne, ba sai sun tsaya sun daɗe ƙwarai ba?
Eh, akwai ɗan canji kaɗan wanda yake tunda har yanzu ba su ɗan fara shigowa ba kamar yadda ya kamata. Ana samun kaɗan daga cikinsu wanda suke kamar sun ji labarin ba doka, kuma in aka ɗauko su babu matsala. Kenan abin ya ɗan fara tahiya sannu-sannu. Shi ne ai ɗazu a hirar da muke cewa dole sai an ɗan waye ma mutane kansu.
Sosai.
Kuma a ɗan rage musu irin wannan abubuwan da suka saba ba da bisa hanya. Kamar wannan tracasserie ɗin da ake musu, dole sai an Da su da masu motoci.
Da su da masu motoci ba?
Kenan abin sai an samu an ɗan mishi mazama. Mu har ma mun ba da shawarar cewar da kamar gwamnan jiha ya samu ya yi kiran wani comité ad hoc wanda yake shine zai zamna da tous les acteurs, da su jami'an tsaron, da masu motocin, da masu ɗaukar su, a zo a yi ɗan zama kaɗan a samu a hudo wani tsari. Da ma har ma wanda suke service na transport da 'yan chambre de commerce, a zo a yi zama guda, a zamna a tattamna a gani menene ya kamata a yi wani ɗan kwamiti wanda zai kula da wannan matsalar, da a ciwo kan matsalar ta, ko ba a ciwo gaba ɗaya dai an samu dai Wani a rage don a samu a ma abin tsari.
a rage. Na'am, na'am. Sarkin tasha, menene yau tasha take, halin da take ciki yau, watanni 8 bayan an ce an soke dokan? Tasha ta halka ko kuma dai tana nan cikin juyayenta na shekaru 8 ko 9?
A gani duk wanda aka ce maka ya yi rashin lahiya, kakin shi girgije, akwai wuya. Tasha har yanzu abin da ke shigo mata nan dai har yanzu da saura. Don gaskiya wannan doka ta bugi tasha fiye da abin da kuka tsammani. Ya bugi tasha ƙwarai, ya bugi mu masu motoci. Tunda da dokar ta zo, ba ka ma su kai mai mota a ce maka a ga bagwari can Kusan gidanka ma, ba kusan motarka ba.
cikin motarka. Kusan gidanka ba.
A kusan gidanka ba, ba ka yarda. Parce que kai dukiyarka ce. Kuma abin ga an gai za a kame shi.
A kama ka.
A kama ka.
Lalle abin tashi hankali.
Tunda ga lokacin da gouverneur ya kire ni a matsayin na chef de ligne, ya ce mini, "Commando, kai ne a chef de ligne na Haidar ku?" In ji mishi, "Mai gida, ni ne." To ci ga message ayu an ce a kama ku.
A lokacin dokar na aiki.
A lokacin dokar na aiki. Shi sai da gouverneur a kama mu, ce eh, lahi a gare mu. An ce aiki wani bakin haure, duk wanda kai ne A kama shi.
a kama shi.
Ni dariya. Ki bani list. Tunda abin sha mun ba shawarwari da yawa. A taƙaice baki na abin da hito ya ce shi sai da gouverneur. Kuna son ku kama mutane ce? To abin zan gaya muku, zan ba ku list.
Ta waɗanda za a kama.
Ta wanda za a kama. Wanda za ku fara kama na farkon farko farkon farawa, ku kama président de conseil régional da duk conseiller kin shi. Ku kama tous les 15 maires
na jihar Agadez.
Da conseiller kinsu. Ku kama mai martaba Sarkin Abzin.
sarki.
Da shi da mukarraban shi. Parce que in babu hannuwansu cikin wanga aiki, akwai ɗiyansu, akwai ƙannansu, akwai ƴan uwansu.
Kuma sun sani sun ƙyale.
Kuma sun sani ana aikin da kuma sun san aikin da ana yi akan doka.
Na'am.
Kuma sun san gari na ƙaruwa, jiha na ƙaruwa, motocinsu ne. Convoy ce aka yi lokacin, me yake suna, kamar ƙanƙanan motoci, convoy ne aka yi lokacin rébellion. A dan gayyar su ragaice, su shigo ta hanyar ba shi ba, su zan ɗaukar mutane.
Kamar yana cikin ƙa'idodin yarjejeniyar sulhu ta tawayen da aka yi a shekara ta 1915 ko?
Kenan shi a cikin wannan ka'idodin da aka yi.
900 da gomiya tara da biyar.
Gomiya tara da biyar ba.
Jiha ce aka nema ma zaman lahiya.
Aka nema mata.
Wa an ga mutane an karɓa su gashi. Mu yi abu a cikin sulhu, mu ba ku shawara abin da ya kamata a yi, a yi shi, amma fa a sha ma gari lahiya. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Mutum ne mai sauraron mutane ga lokacin. Fi sabilillah, shi duk da mutum yake ciki, an ce an ga umarni ya zo, kai mai godiya.
Shi gwamnan wancan lokacin.
Shi wancan gwamnan Sama'ila Saloke. Shi na sauraron, in ka zo zai saurare ka hankali kwance tsakani da Allah. Ba gaskiya ba.
Sai ya gano.
Ya gano cewa akwai hatar.
abin Sai bi ta a ruwan sanyi.
Ya bi ta a ruwan sanyi.
Na'am.
Har Allah ya kawo ayarsa.
To yanzu da yake yanzu an walwale ku, shugaban ƙasa Tchiani, Abdurrahman Tchiani, Brigadier General, ya zo ya walwale ku daga wannan ƙangi. Yanzu ku ya za ku iya ku kama, tunda kahin shi gwamnati ta san ga makamar da ya kamata kamar abin nan, wace gudunmawa ce za ku ba da wadda za a iya a ƙarfafa abin yadda Agadez za ta komowa kamar da, a shiga a hita a yi ta cuwa-cuwa, arziki ya wadata?
Abin da ya kamata a yi shi ne, na farkon fara sai an wayar da kan mutane.
Mun ji wannan.
Bisa ga yanayin tahiya.
Na'am.
Kuma duk waɗanda ke da wannan aiki, wanda suke aikin su ne, sun san ƴan uwansu na waɗanda ke wannan aiki na ko'ina. Waɗanda ke zuwa suna tahowa da waɗannan mutane. Kenan dole in so samu na akwai yanayin da ya kamata na wani nazari, akwai yanayin da ya kamata a yi musu. Tunda da bakin da ka te ka taho da mutane, ka biyo hayya, ka kawo su Agadez. Da kawo su Agadez, da sun zaka da mun san mota za mu hada su a kai su inda suke buƙata.
Inda suke buƙata.
Da an yi ɗaya, biyu, uku na ƙwarai, suna kiran ƴan uwansu na can. Kai, wallahi ga inda hayya take, wallahi mun ji daɗi. Su kamar ta kasa ba irin abu, su kai hi guda ne.
Musamman yanzu lokacin waya nan da nan ne.
Nan da nan ne. Kenan abin da ke da kai, akwai matsalolin da kuke na gaya muku na wanda ya kamata sai an zamana A hukumance an tace su, an ba mu umarni.
an tace su.
Nan mun ka nemi tsakanin mu masu motoci an sai ya za a yi in mutum ya zo, kamar yanzu for example in za a fara aikin harkar fara. Muna da hanyar mun da tambayi waɗanda ke da vis vis da ke ɗauko mutane da wanda ke cikin ƙasashen nasu. Kenan mun aika wakilin mu ya tafi. Ai mai hayya ya tafi.
Ya yi bayani.
Ya shigo da su a cikin ƙasa, sun bi sun wuce.
Shikenan, ya isa misali.
Ya isa misali.
To madalla, mun gode. Kasancewar tun ɗazu ana cewa lokacin da aka ɗiba mana ya kai goshi. Malama Hauwa, menene kiran ki ko kuma shawara ta ƙarshe da zaki badawa?
Ni dai kira na da zan ba da da shawara ta ta ƙarshe shine a samu a yi wani zama tare da su wa'anga masu motocin, A ji su ma ta bakinsu tare da hukumomi, sai a samu a gani menene ya kamata a taimaka musu don wannan aiki nasu ya tahi Ya dawo daidai kamar farko yadda aka fara shi.
ya dawo daidai ba.
Tana yiwuwa kuma a samu ma ci gaba a bisa hakan. Shine dai ni kirana.
To madalla.
Allah ya kama mana.
Madalla. SG, shawarar ku ta ƙarshe ko kira?
Kiran da zani na riga na gaye shi, amma zan ƙara maimaita. In ana so wanga abu ya tahi, na ce maka dole sai an kafa wani gwamnan jiha, sai ya kafa wani kwamiti wanda yake zai yi nazari bisa kan maido wa'anga mutanen. Musamman ma wannan kwamitin kuma ya kamata ya zamanto akwai jama'an tsaro a ciki, akwai hukuma ta service na transport da chambre de commerce da duk wata sandika sandika da ke akwai mai kula da harkar zarganiya bakin habiri, da kuma magajin gari, wakil ko wakilin shi, da su wakilansu na gubernura, a zo a yi zama a tace a gani menene ya kamata a tattauna bisa kan shi don a maido wannan abun ya komo yadda yake a da. Saboda wannan shawara ni ita ce zan ba da, kuma ita ce mahuta daga ciki. Amma idan kowa ya ɗauki hanyar shi, ba a zo aka yi wannan zaman ba, to ya yi wuya a ciwo kan wannan matsalar wannan abu.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Komando, shawarar ƙarshe.
Shawara ta ƙarshe shine akwai mutanenmu da a lokacin da aka tsaye da wannan doka su suna aiki, mun san su. Dole in muna son mu a ci sai mun neme su, an zamna da su, a yi shawara doka ta wurin su, sun san yanzu su wasu ke aiki, paske in ba sa su ba harka ba ta yi. Kenan sai an jawo su, an cuɗa da kowa da kowa, a san me za a masa shi a hukumance, kamar da ga muku na a san ya za a yi, tunda duk baki iyakoki da wanda ke shiga cikin ƙasashe inda aka ɗauko mutanen, akwai wanda ke tafiya. Kenan sai an bi ta kawo an ga mutane su san suwa ne ke aiki, wace hanya ce ake bi, ya za a yi a rayar da garin Agadas. Kenan an kaɗa ma da su hankali kwanci su aka ba su gabata su, mu masu mulki sai mu samu an kaka mana abu.
Gari kuma sai ya tashi.
Sai shi rayu.
To Allah ya gwada muna. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda muhawarar mu ta kasance a yau ɗin nan dangance da maganar bakin habre. Kamar yadda kuka sani, garin Agadez tun a tarihi shekaru aru aru dama gari ne wato na shige da fici na al'umma daban-daban daga arewacin ƙasar Nijar zuwa kudu, daga yamma zuwa gabas. Ƙasashen Larabawa da ke makwabta da mu da kuma waɗancan ƙasashe na Gwarawa da ke makwabta da mu, ta ko'ina akan shiga a hita. Akan haka a garin Agadez yake rayuwa, kuma wannan shiga da fita na bakin habre yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo bunƙasar tattalin arzikin garin. To sai dai waccan doka da aka ɗauka a shekara ta 2015 ta karya dukkanin wannan kuzari na al'ummar Agadez da irin ƙoƙarin da suka yi da kuma irin tanadin da suka yi a cikin wannan tahiya. Kawo yanzu bayan an soke dokar a ƙarƙashin wannan majalisa ta ceton ƙasa, al'ummar garin Agadez sun samu sabon numfashi wanda suke ganin cewa watakila idan aka kama kamar yadda kuka ji, kowa ya zo ya sa hannun shi, garin zai iya ya dawo irin yadda yake da, kuma shiga da fici na jama'a zai iya ƙara wato bunƙasa tattalin arzikin na Agadez. Da fatan waɗannan shawarwari da aka tattauna a kansu sun shiga kunnen da ya kamata, za a ɗauki na kirki a amfani da shi, wanda bai da kyau kuma a yi watsi da shi. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhawara. A madadin wato 'yan uwa gabaki ɗaya waɗanda suka taya mu muka gabatar da muhawara da kuma abokan aiki, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.